Za su rasu da kuma bayansu. Abu na gaba, wannan hadisin yana mana mu nisanci barna, mu nisanci mutanen da suke da barna. Sannan mu bi mun musu da'awa zuwa ga gyara da kuma gyarawa. Wannan shine aikin da malamai suke. Su kira mutane su gaya musu. Mafi yawan wa'azin malamai akan talaka ake yi shi. Da kuma wata ran dole a karkatar zuwa ga shugabanni. Shi sa ga wata ran an tsaya ana yin wa'azi akan ya kamata a kula da tsaro. Kula da tsaro. Ƙasan nan muna cikin tashin hankali. Shi sa satin da ya gabata nace mu ringa ƙasan nan addu'a. A satin da ya gabata fa a Zamfara aka kama mutane wajen 50 zuwa 60. Aka ce sai sun bayar da fansa miliyan 50. Suka yi karo-karo suka haɗa miliyan 50 suka bayar, amma aka danne 34 zuwa da takwas aka yanka su. A wannan satin, a wannan ne 'yan bol ɗin Najeriya mata suka dawo, aka karrama su da miliyan 150 50. Amma waɗancan da aka kashe musu family ba ko naira ɗaya. Aka ba su gida, dukansu aka ba su gida. Ana nan ina jin sai 'yan basketball suka dawo ko su ma aka ba su same treatment. To amma abin da zai baka mamaki, sai ga wasu yara guda uku daga Yobe sun je Ingila sun ciyo gasar turanci, amma ba ko sisi. Sai da aka zo ana kiraye-kiraye. To abin da ake so shugabanni shine su adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma min amiri ashratin illa yu'ta bihi yawm al-qiyamati maglulan la yafukkuhu illa al-'adl aw yubiquhu al-jawr. Ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 sai an zo da shi a ɗaɗɗaure da sarƙa a ranar alkiyama. Ba abin da zai kwance shi sai adalcin da ya yi, ba kuma abin da zai wato halakar da shi sai zaluncin da ya yi. Kuma waɗannan mutanen da kullum ake cewa a zo a yi sulhu da su, ni ina da tambaya. Menene matsayin musulunci akan irinsu? Musulunci abin da ya ce shine a yaƙe su, a kashe su har sun daina wannan ɓarnar. Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Dhalika lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Musulunci ga abin da ya ce musu, ko a kashe su, ko a tsire su, ko a yanke kafar dama da ta hagu daban, kafar dama hannun hagu, kafar hagu hannun dama, ko a kore su da garin. Ba yi ba. Constitution a chapter 4 ya ba wa duk wani ɗan Najeriya fundamental right. Na daga cikin right ɗin, section 33 ya ba kowa right to life. Din nan wurin muna da right na mu rayu kan wanda ya taɓa mana rayuwarmu. Section 45 ya yi bayani ya ce duk wanda ya zo zai taɓa public safety, public morality, public health, right of others, to za a yi violating constitutional right ɗin shi. Kaga ka kashe, za a yi ɗaukan mataki a kanka. To kaga da dokar bature, sannan makarantu penal laws ɗinmu, irin hukuncin da suka zartar akan waɗannan mutanen. Jiya muna tattauna da wani, sai ya ce ai gwanda ai suna ce a'a, a yaƙe su. Na ce asali abin da addini ya ce shi ne a yaƙe su, abin da dokar ƙasa ta ce a yaƙe su. Sai ya ce min ai ba zai yiwu ba. Na ce to me yasa ba zai yiwu ba? Ni dai ban san ku ba, a ce min wai waɗannan da suke jeji sun fi ƙarfin security Najeriya, wallahi ni ban yadda ba. Ni dai ban yadda ba. To a ɗauki mataki a kansu dan ƙasar ta zauna lafiya, 'yan ƙasa su zauna lafiya. Kuma shugabanni sai sun ji tsoron Allah sun yi wannan. Kuma ba idan mun zo mun ce shugaban ƙasa bai mana ba, mun faɗa haka, wai me yasa muke kau da kai daga gwamnoninmu? Gwamnonin da yanzu in kuɗinsu zai taɓu, yanzu za su je su tayarwa da shugaban ƙasa hankali, amma in ana kashe al'ummarsu ba ruwansu da zuwa su tambaye da hankali akan cewa dole sai an daina. Su ba su laifi ba? Su ma sun yi laifi. Duk inda gwamnoni sun zaƙe, to kuɗi za a samu.
Amma ba ruwansu da security mutanensu, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Amma sai mu ƙyale su. Yanzu da aka cire subsidy, ana ba su maƙudan kuɗaɗe, kaji suna magana? Ba talaka ba ne kawai ke kuka? To sannan gaba ta uku, ina 'yan majalisunmu da senate ɗinmu da representative ɗinmu, ina suke? Babban dai aikinsu akwai lawmaking, shine su doka. Na biyunsu shine representation, shine su wakilci mutanensu akan muradansu, da kuma check and balance. Duk abin da aka zo za a yi a ƙasa, sai sun duba, oversight, sai sun duba sun ga wannan abin zai cutar da al'ummarsu ko ba zai cutar da al'ummarsu ba. Dan Allah suna yi? Dukansu sun biya rima sun sha kiɗa, sai 'yan kaɗan. Da haka yanzu duk wani abu da aka kawo shi majalisa ana so a yi, za a yi shi, ba yadda za ku yi, saboda kun tura lusaraye, mayun duniya, wanda abin da suka sani shine aljihunsu, su rinka tafiye-tafiye, suna cin abin da suka ga dama, suna hawan mota da suka ga dama, su rigar da suka ga dama, a cutar da al'umma su damu, sai 'yan kaɗan, sai 'yan kaɗan. Kai, yana daga cikin ayyukansu ba appropriation na budget, a duba, su duba budget su ga wannan ya an cuce yankin su ko ba a cuta ba. Kai, suna da dama, suna da duty su ne financial control. Amma yanzu kalle da ake jibgo Najeriya bashi, bashin da ake dora wannan ƙasar. Kuma in an yi bashin, ba za a daina kashe-kashen da ake ba, ba za a daina sace-sacen da ake yi ba. Masu yin sace-sacen sai sun yi, kuma 'yan kaɗan ne ba sa yi. Sannan da cikin duty su, idan an samu rigima tsakanin Najeriya da waɗansu kamfanoni da su shiga su resolving. Iya da cikin duty su shine constitutional amendment, ai amending constitution yadda zai ɗauki buƙatun jama'a su. Kai, kun san cewa 'yan majalisunmu suna da dama ta impeachment? Idan shugaban ƙasa bai yi abin da ya dace ba, su fara impeachment processes, at the end of the day kuma su impeaching sa, su sa mutumin da zai kula da buƙatun mutane. To wace buƙata ce ta wuce kiyaye mutane addini da rayuwarsu? Wace buƙata ce ta wuce wannan? Amma duk sun bi rima sun sha kiɗa, sai su ɗauki nauyin gaba ɗaya sai su tura shi akan shi shugaban ƙasa. To da bai yi ba, ku na kuma na in gaskiya ne. Da haka wajibi ne mai kasan mu addu'a. Irin wannan abun muna faɗa ne saboda mai wa'azi, don neman gyara, don kuma a gyara. Kuma da wannan ne al'umma za ta ci gaba. Allah ta'ala ya shirya da mu. Wannan hadisin ya nuna mana kwaɗaituwa zuwa ga abokantakar mutanen kirki da kuma nisantar mutanen sharri. Gane ha? Mutanen da suke jinkirtar da gawa dan danginta ya zo ko mutane ko a gayyato mutane da yawa, to wannan suna yi ne don su buga a jaridu, sa a gidan rediyo, don mutane su taru. Da kuma wannan ya saba suna ta manzon Allah.